Zamani kashi na 10. To lallai kam ta sha kwalliya tamkar wata wadda za su je gasar kyau ko kuma 'yan matan zamani. Kallo ɗaya mai gadin gidan Aliyu ya yi wa Aisha a zuciyarsa ya ce, wannan mara kunyar yarinyar ta dawo kenan. Kwana da yawa mun huta da ganin fitsara. A littafi da ya gabata, wato Zamani kashi na 9, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 10. Firdausi Sodangi ta rubuto, ɗan Hamza ya karanto muku. Aliyu ne ya fito daga ɗaki, daga shi sai gajeren wando da riga mara hannu, sai shan ƙamshi yake, yana wani cika da batsewa dan baƙin hali. Da gudu da sauri sauri Aisha ta taho kawai ta masa wata wawuyar runguma, tana bashi kiss a kwancinsa tare da faɗin, "I miss you, sweetheart ɗina." Ƙara ƙanƙame ta yi tare da faɗin, "Aisha ta, ni ma su wallahi sunan ina Katsina ne kawai, amma baki ɗaya hankali na na wajenki." Turo baki ta yi haɗi da cusa kanta ƙirjinsa, ɗago kanta ya yi haɗa bakinsu waje ɗaya yana tsotsa. Baki ɗayansu sun linshe ido suna jin daɗin saƙonnin da suke aika wa junansu. Ƙafafuwansu ne ke neman gagaran ɗaukar jikinsu, hakan ya sa ya sunkuce ta ga baki ɗaya ɗakin baccin saye da ita. Ya manta da wata Ramlar da take falo. Ita kanta Aisha bata lura da Lamrar ɗin ba wadda take ta hidimar ga gadanga kusar yaƙi. Idanuwanta sun rufe. Ramlar da take zaune tamkar wata gunki, ko in ce tamkar wacce aka dasa ta, ta fashe da kuka. Wannan wani irin abu ne haka Aliyu yake akan karuwarsa, ya maida ta tamkar wata matarsa, baya jin kunyar idon uban kowa akan wannan kilakin. Wannan wata irin rayuwa ce? Ba a ɗauki zina a bakin komai ba. Idan ita baya jin kunyarta da shakkanta, ya kamata ya ji kunya da shakka da tsoron ubangijinsa. Watannin da Aisha ta yi bata na, ta samu kwanciyar hankali, duk da dai bata gaban Aliyu ɗin, amma hakan hankalinta yana kwance, ba kamar sanda Aisha take nan ba. To gashi ta dawo, ita kan ba za ta iya zama da fasiki ba, dole ta ya sauwaƙe mata ta ƙara gaba abinta. Wani irin baƙin ciki take ji a zuciyarta, ita kanta bata san me yasa take jin hakan ba. Ita kan ba za ta zauna ba, tafiyar ta za ta yi Abuja ta koma wajen iyayenta ta ƙara wa kukanta sauti. Shi kuwa Aliyu a da ɗaki ya dire Aishansa kan gado ya fara sarrafa ta sarranta, tana taimaka masa sosai. Ya gigice ya ɗimauce, sai ihun daɗi yake mata da sambatu, sai da suka gurji junansu san ransu suka fance sun fanshe na watannin da suka yi ba su haɗu ba. Kafin nan suka haƙura da ƙyar, nan ma ba wai don sun gaji ba, kamar za su cinye junansu. Ramlat kuwa baiwar Allah ta ci kukanta har ta gaji, a nan ta ɓingire a wajen ta takure waje ɗaya, alamar sanyin da take ji ya mata yawa. A haka su Aliyu suka same ta sun yi wanka sun canza kaya, sai ƙyalli suke yi dukansu tamkar wasu sabbin ma'aurata. A haka suka same ta a falo a dunkule, bacci take, ajiyar zuciya take saukewa, alamar ta ci kuka ta gaji. Da sauri ya ƙarisa ya ɗaka mata duka a ƙafa. Ke ke ke, tashi! A hankali ta buɗe kyawawan idanunta da suka ta sauke cikin nasa. Ɓata rai yayi kawai ta tsuke fuska, daga ƙarshe ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi Aliyu ka sauwaƙe mini auren nan, ka sallame ni in koma gidanmu, na fasa zama da kai. Dama ba ni na zaɓa wa kaina ba, to ban yi to ba na yi, na fasa zama a gidanka, ka maida ni gun iyayena. Mazinaci kawai, macuci, azzalumi kawai." Hannu ya ɗaga zai kifa mata mari, Aisha ta taho da sauri tare da faɗin, "A'a, haba oyoyo amaryarmu, a'a a'a, kar kai haka mana, haba amaryarmu." Ai da sauri ta jawo ta ta rungume ta jikinta. "Haba, wai dama sweetheart amaryarmu tana nan baka gaya min ba, ko tsaraba ban mata ba, ni ban maganta ba. Ayya amaryarmu, me yasa ki dubi inda idanuwanki suka juya ba, kyakkyawa da ke, dubi idanuwanki inda suka da. Come on baby, bana son kukan nan, tashi ki je ki wanka ki ci abinci. Ki dubi fa gaba ɗaya kin lalata kanki, kuma sai tashin tsami kike yi. Zufa gashi lokacin zufa ne, hakan bai yi ba, babu kyau zama da ƙazanta maza." Ta yi magana ne haɗi da duban ƙwayar idanunta. Hankaɗe ta Ramlat ta da sauri Aliyu ya taro ta ya rungumo ta jikinsa tare da faɗin, "Zaki mata illa ne? Me hakan? Baki da hankali ne don ta gaya miki gaskiya?" Nan ya gama mata masifa, suka nufi dining table rungume da juna suka ciyar da junansu, tana bashi a baki yana bata a baki, har suka gama tamkar wasu ma'aurata. Kwana 2 Aisha ta yi a gidan Aliyu suna gurjewa suna morewa saboda jima'an da suka yi ba su haɗu ba. Ranar Monday ta tattara ta koma makaranta. Karatu take sosai babu kama hannun yaro, kasancewar tana zangon ƙarshe. Dalilin da yasa Aliyu ya sakar mata hannu kenan ya ƙyale ta, ya sa mata ido tare da matakan tsaro su kula da ita, masu kawo masa rahoto akan.
Shige da ficenta, duk inda ta je sai an gaya masa. A tunaninsa kowane dama in ta samu za ta dama ne, shi yasa ta yana tunani wani ta samu, wani dama ta samu a makarantar yasa ta koma makaranta, shi yasa ya sa mata matakan tsaro. Bai san cewa ita jarabawar da ke gabanta na kan zangon karatun nan ba ne yasa take karatu ba dare ba rana. To a gefe guda kuwa hakan yasa matakan sun yawa ne yasa take magana, me yasa kake mini haka ne Aliyu? Sai ka ce baka yarda da ni ba. Ni fa taka ce, ka takura mini yayi yawa, kwata-kwata bana samun sakewa kamar sauran yara a makaranta. Ka sa mini ido yayi yawa da matakan tsaron da ka sa Aliyu. Ka bari in gama karatu na mana, shine kaɗai zai fi min samun kwanciyar hankali. In kana so mu shirya sai mu gama komai, babu wanda zai ji kanmu. Ni taka ce, duk abin da ke jikina naka ne. Ta ƙara maganar ta cike da shagwaɓa tamkar za ta fashe mai da kuka. Ba ƙaramin haushi Ramlat ta shaƙa ba. A ɗaya ɓangaren kuwa Aliyu ne ya ƙara daidaita wayar a kunnensa ya fara rarrashinta tamkar tana gabansa, sai ƙara narkewa take yi. A gefe guda kuwa bayan sun gama ne ta tashi ta yi shirinta cikin wani zundumemiyar hijabi, sai har ja da ƙasa yake. Kai tsaye ta yi wa ofishin shugaban makarantar nasu Malam Ahmad tsinke. Tana zuwa ta cire hijabin tare da faɗin, zafi ake a garin nan kamar mutum ya tafi tsirara, wallahi ji nake kamar na yi zigidir. Wata 'yar ƙaramar riga ce a jikinta mara hannu, ta ɗan matse ta, rigar kwata-kwata ko cinyanta bata kai ba. Ta zauna ta fuskance shi tare da cire jakan da ke kafaɗinta. Malam, ya aka yi, ya aiki, ya ɗalibai? Lafiya ƙalau Aisha, ya karatu? Lafiya lau malam. Zuwa na mu yi ciniki wannan jarabawar. Ban fahimci komai akan karatun nan naka ba. Na kasa fahimtar komai kuma ni ban rubuta ba, ka san da haka. Nawa zan biya? Kuma gaskiya rashin cin jarabawar nan naka yana da matsala, zai hana ni rawar gaban hantsi. Malam Ahmad ya yi murmushi tare da cewar, Aisha kenan, ki yi sha'aninki kawai, duk abin da kike so hakan za a yi. Amma a wannan karo gaskiya ni ba kuɗi nake buƙata a gare ki ba. Faɗi abin da duk kake buƙata kawai, ka samu an gama. Wannan lallausan jikin naki shi nake buƙata. Ina buƙatar in ji ne akan in samu nutsuwa. Take ta miƙe tsaye ta ɗaga rigar ta ƙara jijjiga jikinta tare da faɗin, in dai wannan ne malam baka da matsala. In za ka bani jarabawa babu damuwan komai. Amma ka san ba za ka shiga gabana ba, dole kai ka yi amfani da roba, saboda wannan gidan na Aliyu ne kaɗai, shi yake da ikon shigansa a yadda ya so. Murmushi kawai ya yi tare da cewar, kar ki damu, ba ki da matsala in dai wannan ne. Kwana 3 Malam Ahmad ya mai da Aisha kamar matarsa, suna cin karensu babu babbaka. Dama ya ce sati ɗaya za su yi, tsawon sati ɗaya za ta kasance tana bashi kanshi, za ta bashi kanta, kuma a duk rana sau 2 zuwa 3 zai kusance ta. Ta amince da hakan. A rana na ukun shine wannan abin shine haƙƙin jarabawarsa da zai bata. Ta saki jiki da shi sosai, suka ci gaba da harka. Ba ƙaramin daɗi take ji ba, ta ce kai ashe dai canji na da daɗi, amma kullum da Aliyu kaɗai, ashe dai in aka sabunta abin yana samun nutsuwa da daɗi. Nan ta kamu da jin daɗi na Malam Ahmad ba kaɗan ba, saboda shi ma ya kai mata yadda take so tamkar Aliyun ta 100%. Yau ɗin ma zaune take akan kujerar ɗakin da suka kama a Katsina Motel na tsawon sati ɗaya. Kwanaki 5 kenan yau, kullum sai ya zo ya yi sau 2 kamar yadda suka tsara. Saura kwana 2 kenan dil ɗinsu ya gama ita da malaminta. Littafinsu wadda ya shafi karatu take karantawa, ba na shi Malam Ahmad ɗin ba. Ta ji ƙaran mota ya tsaya, ta san da cewar shi ne lokacin zuwansa kenan yin na farko kafin kuma na yammaci. Ci gaba da karatunta ta inda ya shigo, bata ma san ya ƙariso ba. Da murmushi yake kallonta. A halin yanzu babu abin da ke sa shi farin ciki kamar kawai ya ji gashi ga Aisha. Har yau ya kasa tantancewa cewar son ta yake ko kuma sha'awar ta yake. Kamar an ce ta ɗago kai kawai ta gan shi a tsaye. Wani ihun daɗi ta saka haɗe da daka tsalle ta rungume shi cike da shagwaba take cewa, shine zaka shigo babu magana, ka bani tsoro. Tallafo fuskanta kawai ya tsira mata ido yana kallon ta, ya kasa cewa komai, kuma har yanzu bai san me yake ji a kanta ba. Bai san lokacin da ya furta "I love you, I love you surely." Abin da ya iya furta mata kenan, ya ƙara rungumarta da ƙarfi. "I love you too, Malam Ahmad nawa."
Matse shi ta ƙara yi gam a jikinta ita ɗin ma, ya fara mata magana a kunne wadda ban san me yake raɗa mata ba. Abin da kawai na ji dai a ƙarshe shine, "Ina son ki, ina son ki, ina son ki. Zan so Allah ya bar mu tare." Limshe ido ta yi, ta rasa me za ta ce masa. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru lokacin da ta fara ƙoƙarin nuna masa salon da ta ƙirƙiro su a kwanan nan. Sun faranta ma junan su rai ba kaɗan ba, sai ka ce za a ƙwace masa ita, haka yake rungume da ita. Haka suka kasance a tare. Muna nan dai a cikin littafin mai taken Zamani Zamani, kashi na 10. Maganganun da ya ci gaba yi kenan ta toshe bakinsa haɗi da dukan ƙirjinsa a wasa. Kar ma ka fara tunanin wani abu zai raba mu. Bayan ya gama caccakar ta ne kawai suka zauna, ta zauna cikin hankali ta fara faɗin, "Ina son ka Ahmad, ina ƙaunar ka sosai, kawai dai ina tsoron Aliyu na ne, shi ya saka wasu abin ka ga bana iya yi maka su. Tabbas idan Aliyu ya san ina tare da kai, zai illata ni ko ya illata ka idan aka yi kuskuren da har muka yi wasa ya kama mu." Maganar ta ta makale ne a bakinta bata ƙarisa ba sakamakon mutum da ta hango a tsaye a kansu. Nan jikinta ya fara kirma baki ɗaya, ta kasa yin wani abu, ta gigice da ganinsa a tsaye yana musu wani mugun kallo. San bata yi tsammanin ganinsa ba a tsaye kawai. Tsaye ta miƙe jiki cikin rawar jiki, bakinta na rawa, ta numfashinta na sama-sama tamkar zai bar jikinta. Sama da ƙasa yake ƙare mata kallo, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Sanye take da cikin wasu ƙananan kaya wanda za mu iya kira da fanti da bireziya kawai, sun matse ta zamzam sai ka ce wata 'yar bebin roba. A hankali ya shiga ƙarisowa gare su yayin da malam ya gama tsurewa. Ai kuwa ganin dama da ya samu na ɗan kusfa ne yasa ya fice a guje tamkar zai fire sama. Ko ba a gaya masa ba ya san tabbas wannan shine Aliyun nan nata da take magana. Ganinsa da uniform da ya na kaki a jikinsa ne yasa tabbatar ya shiga hannu zai mutu. "Aliyu, ka tsaya ka fahimce ni, karatu fa yake koya min ba wani abu ba. Akwai abin da ban gama ganewa a karatun ba ne yake koya mini." Wani mugun damƙa da ya ma wuyanta ne ya haɗa ta da bango, kawai ji ta yi numfashinta na ƙoƙarin fita. "Aisha, amana ta kike ci? Wannan shine alƙawarin da kika ɗauka min na kula da kanki? Wannan shine sakayyar da zaki min, Aisha? Da me na rage ki a rayuwa? Menene bana miki? Me kika nema kika rasa a wajena da har zaki nemi wani?" Ya ƙarisa maganarsa ne haɗi da ƙara matse ta a jikin bango. Kuka take sanyi tare da faɗin, "Aliyu, babu abin da ya faru tsakanina da shi, ba abin da kake tunani ba ne kawai." Wani uban marin da ya zabga mata ne haɗi da ƙara matse ta tare da faɗin, "You are very stupid, Aisha. Ni za ki rena wa hankali, ki mai da ni ƙaramin yaro, ki rena min wayo? Abin da kike yi kenan har kike faɗa min wani wai babu abin da ya faru, karatu? Kin zamo yar iska kenan, yar iska kenan saboda kin san daɗin maza. Bari wato har ki rena min wayo, ki gaya mini ba abin da nake tunani ba ne bayan abin da idona ya gane mini. Kun gama iskanci, kina cinyarsa kuna iskanci, yana rungume da ke yana kama nononki, kina gaya min wani maganan banza." Maganar iskanci ba ƙaramin zafi ya mata ba. Wannan dalili ya sa ta ja guntun tsaki haɗe da kau da kai kut. Ai bai san lokacin da ya kifa mata wani gigitaccen mari wadda ya sa ta kurmancewa na wucin gadi ba. Wasu taurari ne ta gani suna ta wulƙulawa a idanunta. Wani ihu ta sa ta zube ƙasa. Kan ta gama dawowa daidai ta dawo hayyacinta, ya ƙara zabga mata wani. Nan fa hankalinta ya sau ficewa daga jikinta. Ya rufe ta da duka tamkar wadda zai kashe ta. Bugunta yake yana jefa da ita har haɗi da ƙafa, sai ka ce Allah ya ne masa wahayin haka, kamar ya samu ƙato ɗan uwansa. Ihu take har muryar ta ya daina fita, sai da ya mata dukan fitar hankali. Ganin kamar bata numfashi ne yasa ya saurara mata, ya tsaya a kanta yana huce tamkar manyan wacin zaki. Cikin wani irin ɓacin rai da fushi ta samu ta dawo nutsuwarta, ta fara dubansa. A fusace ta soma magana cike da tsiwa da fitsara haɗi da rashin kunya, sai ka ce ba ita aka gama jibga ɗazu ɗazu yanzu yanzu ba. "Kai kai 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 kai, na yadda ni yar iska ce Aliyu. In dai har ni yar iska ce, to ka tabbata kai ma ɗan iska ne, domin kai ne mutum na farko da ya fara cin to kuma menene dai kai ka ɗora ni akan hanya. Ka bani mamaki matuƙa.
Da za ka zo ka kwanta da ni ka gama cina, sannan ka zo ka jibge ni. Ina jin daɗi, ina jin daɗi da farin ciki, tare da sawa a zuciyata cewar ni ɗin ‘'yar gata ce, ashe san ba haka abin yake ba a wajenka. Na ɗauka cewa da ni da kai mun zamo ɗaya, har ina tutiya tare da faɗin a zumuntarmu da kai babu cin fuska, ashe ba haka abin yake ba. Kullum ina faɗin cewa kai ne gatana, ashe na yi kuskure, ba haka abin yake ba. Ina jin ka har zuciyata, har a zuciyata, ashe kai ba haka ba ne a gare ka. Wannan wani irin rugun tsumi ka haɗo mini haka da zaka dinga cin fuskata haka, kana ikirarin kuma kana ikirarin kana ƙaunata? Ba don bana so in kasance makira a gare ka ba, da na tada husuma a gare ka, na kai ƙaranka wajen iyayenka. Na san cewa baka kyautata musu ba a matsayinka na ɗa a gare su. Tun zuwa na Katsina, haɗuwata da ƙawaye da dama da kuma haɗuwata da ƙawar arziki, wato Real Amani, na san fari na san baƙi, na tantance su, nake kuma amfani da su, ta wayar da ni. Na kasance daban har ka ganni ka ce kana so, a hakan kuma ka ci gaba da kasancewa da ni. Ka raba ni da aminiyata, ka ce kai kaɗai ya cancanta na yi mu'amala da abota da kai. Na haƙura na zauna da kai saboda ba ni da burin da ya wuce in kyautata maka. Tabbas Aliyu, duk abin da na kasance kai ne sanadi, kai ne sanadin jefa ni kowane irin halin da na shiga a yanzu da kuma wadda zan shiga nan gaba. Jikinsa ya yi sanyi ba kaɗan ba, ya jawo ta jikinsa ya rarrashe ta, ganin irin dukan da ya mata ba kaɗan ba, duk da zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin na halin da ya ganta a ciki. Nan ya ci gaba da rarrashinta. Daga rarrashi ne suka soma shafa junansu, suka fara kissing na kowane ɓangare na jikinsu. Da sauri ta kawo ita ma ta ci gaba da mai da martani, saboda dama ta yi kewan na Aliyun nata ba kaɗan ba. Nan fa suka ci gaba da abin da suke har suka biya buƙatar su, tamkar ba za su rabu ba. Yana matuƙar son Aisha ba kaɗan kaɗan ba, yana samun jin daɗi da gamsuwa a tare da ita. Komai nata mai kyau ne, komai nata natural ne, abin burgewa ne. A zaune yake, ita kuma ta ɗora kanta akan cinyarsa suna hira. Wayarsa ta yi ƙara, lokaci ɗaya suka kalli wayar da yake gefe. Baƙuwar lamba ce, ya ƙi ɗagawa har ta tsinke. Aka ƙara kira karo na biyu, nan ma bai ɗaga ba. A na ukun ne ta ce, "Ba kai ake kira ba ne, Aliyu?" Ke manta da Allah. Ya ɗora hannunsa kan leɓɓansa, murmushi kawai ta yi. Nan suka ci gaba da abin da suke yi. Ƙarshe ma kawai ya saka wayar a silent. Sai da suka kwana 5 a wannan ɗakin Katsina Motel, inda ya ƙara biyan kuɗin kwanaki 5, suka ci gaba da komai. Ƙarshe ma kawai tattarawa ta suka ƙara kwanaki a wurin ɗin. Hakan ma bai musu ba. Tattaro kayanta ta yi daga makaranta ta koma gidan shi kwata-kwata da zama, tunda dai batun jarabawa kan an gama wannan kenan. A gefe guda kuwa, bayan sun shirya za su fita, yana zaman jiranta ta fito. Shiru-shiru, ta ƙi fitowa. Tuntuni yana ta ƙwala mata kira, amma zuwan ya gagara. Miƙewa ya biyo ta ɗakin, a tsaye take tana waya, bayan ta kaɗai yake iya hangowa, sai dariya take har da ƙyaƙyatawa. Kallon ta yayi a fusace, zuciyar shi tamkar za ta fito waje saboda ƙuna, kamar zai shaƙe ta yake ji, inda ya taushi zuciyarsa ya saka mata idonsa da suka kaɗa suka yi jawur don ɓacin rai. Yarinyar nan tana so ta zautar da ni ne, bata san cewa zan iya kashe mutum a kanta ba ne? Ko kuwa renin wayo ne za ta zo har cikin gidana, har ɗakina, tana min hira da wani ƙato? Sai da ta gama waya sannan ta juyo, ta kashe ta juyo saboda ya shigo. Ido huɗu suka yi da shi, inda ya mata wani rikitaccen kallo. A rikice ta ja da baya tare da faɗin, "Aliyu, yaya Abba ne fa?" Wani irin kallo ya watsa mata sai da hantar cikinta suka kaɗa. Ba ƙaramin tsoro ta ji ba, mugun tsoro da shakan Aliyu take ji. A tsorace take kallonsa. "Wannan wani irin kallo ne haka, Aliyu, kake mini ne kuma? Na ce maka yayana Abba ne fa." Kanta ankara ji ta ya fisgota cikin falo tare da faɗin, "Ni kin maida ni ɗan iska ne ko kuma ƙaramin yaro ne? Ban sani ba. Ban san me yasa kike so ki rena min wayo ba. Kina nufin baki san cewa a cikin gidana kike ba ne da zaki waya da wani ƙaton banza? Ga sakar yana sakarci ko?" Yayi magana da ƙarfi tamkar zai kifa ta da ƙasa ko zai fasa mata dodon kunne. A tsorace take kallon sa, bakinta na rawa, addu'an ta ɗaya kawai kar Allah ya sa ya ce zai ga wayar tata. Zuciyarta tamkar za ta tarwatse, cike da fargaba ta fara girgiza kai da ƙarfi. Aliyu.
Allah sarki, rayuwa kenan. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba dai, bayan Aliyu ya sauke ta ya wuce ya je Jiffatu ya gama sayayya, ya fito hannunsa riƙe da katuwar bakar leda, yana ƙoƙarin buɗe motarsa ne ya hango wucewar ta. Tafiya take cike da nutsuwa, hankalinta kwance, ba ta da wata damuwa a tare da ita. Katon hijabi ne a sanye a jikinta har ƙasa. Ba za ma ka hango ko da ƙafafunta ba sai tsinin takalminta, fuskanta kaɗai za ka iya hangowa a waje. Kyakkyawa ce sosai da sosai, da yawa komai nata burge wasu yake yi mutane da dama. Har lokacin bata ɗago kai ta kalli wadda yake wurin ba, ballantana ta san da wadda ke kallonta. Aliyu ne ya fara nufarta yayin da shigarta ya burge shi, kuma haka ya sa shi ya mata sallama. Ta amsa a taƙaice tana kallon sa, gabansa sai faɗuwa yake tunda suka haɗa ido ya ji ta tasowar wani abu a zuciyarsa. Da sauri ya ciro katin sa ya miƙa mata yana faɗin, "Da Allah ki neme ni, akwai fom namba na akai. Na ga kamar da mutunci ba zan iya tsayuwa da ke akan hanya na miki magana ba. Idan kin bani dama in zo har gidan ku." Ya juya ya fice ba tare da ya saurari abin da za ta ce ba. Dan guntun murmushi ta yi tare da binsa da kallo, ta taɓe baki tare da zuge zip ɗin jakarta ta jefa katin a ciki, kai tsaye ta nufi gida. Sai da ta tsaye da mai adaidaita ba tare da ta gaya masa inda za ta je ba. Sai da suka fara tafiya sannan mai adaidaitan ya ce, "Hajiya, ina muka nufa ne?" Sai da ta yi fari da ido sannan ta ce, "Ƙofar Marusa, ƙofar Marusa za ka kai ni." Tafiyar minti 10 sai ta kai su unguwar da ta ambata masa. A daidai wani ƙaramin gida ta tsaye da shi. "Nawa ne kuɗinka?" Ta yi magana cikin sanyin murya. "200 ne." Jaka ta ciro ta ba ta buɗe jakarta ta ciro ta bashi. A daidai lokacin da ta bashi, cikin sassanyen murya ta doka sallama a gidansu. Kai tsaye ta tsaya bakin ƙofa tana jiran a mata izinin shiga. Kamar daga sama ta ji mahaifiyar tata ta amsa mata sallamar ta tare da ba ta izinin shigowa. Tana ta tunani a zuciyarta yadda aka yi ‘yar tata ta daɗe haka har an fara kiran sallar magariba ba ta dawo ba. Sallama ta amsa mata kafin ta samu shigowa. "Umma, ina yini, ya maraice?" "Lafiya lau Sadiya, ya hanya? Amma Sadiya, saboda Allah kina nema ki ɓata mini rai ne. Kin yi wa kanki adalci kenan? Na ce miki kar ki yadda ki riƙa kai mangariba a waje. Na sha shaida miki kar ki kuskura ki kai wa magariba a waje, ko ban gaya miki ba ne? Sadiya, wai yaushe zaki san ciwon kanki ne? Ke fa mace ce, kin girma." "Ki haƙuri Umma, zan kiyaye daga yau insha Allahu." Daga haka ta shige ɗaki. Uwar tata ta bi ta da kallo tana mamakin halin ɗiyar tata, inda ta shige ɗaki ta cire kayan jikinta ta yi wanka. Ko minti 30 bata ɗauka ba ta fito ta gama gyara jikinta. Bayan ta ɗauro alwala, a gurguje ta shirya jin ana kiran sallar magariba. Doguwar riga ta sa ta zumbula a bayar ta hau kan darduma ta tada sallah. Alhaji Abubakar Kashim Shettima a kwance yake a bayan motarsa, direbansa na ja. Ɗan jarida ne yake ta kunno masa kai a daidai lokacin da danja ta tsaye da su. Idanuwansa ne suka sauka kan sabuwar jaridan nan wadda matashin saurayin nan ke nuna masa. Da sauri ya zuge gilashin motarsa kasancewar yana kallon shi. Kuɗi ya zaro mai yawa daga aljihunsa ya miƙa masa. "Alhaji, guda nawa kake so da wannan kuɗi haka?" "Kai, guda ɗaya zaka bani, bana son surutun banza." Da sauri ya miƙa masa ya bar wajen. Abin da ya ɗauki hankalinsa shine rubutun da yake saman jaridan da aka yi da manyan baƙi. Shahararren ɗan siyasan nan wadda duniya ta san shi da taimakon talakawa da jin kansu ya yi wa matar ɗansa fyaɗe a daren da aka kai ta gidansa. Sannan abin mamaki babba ya kasance shi ɗin ɗan luwaɗi ne kuma ɗan mafiya ne. Wata matashiyar budurwa ce wadda ta ɓoye sunanta ta ce idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za ta bayyana komai da komai da hujjojinta a kansa. Abin da yake rubuce a gaban jaridar kenan. Zufa ta fara karyo masa ta ko'ina, hankalinsa ya yi bala'in tashi. Take kira aminansa guda biyu suka ɗauka suka tattauna. Tattaunawar da suka yi gajeriya sai daga ƙarshe ya kashe wayar tasa. Alhaji Abubakar Kashim Shettima da aminansa guda biyu ne da yawa magana suka shirya suka tafi garin Yola, jihar Adamawa, suka nema wa Aliyu auren Aisha ba tare da sanin Aliyun ba ma. An musu tarba ta mutunci tare da karramawa. Ba a ja wani lokaci ba mahaifin Aisha ya amince, aka tsaida lokaci na biki wata 3 kenan, wadda zai yi daidai da kammaluwar komai nata. Suka rabu cikin girmamawa da mutunta juna. Takaitacce kenan. Wadda kuma duka-duka a nan zan huta a cikin labarinmu mai taken Zamani Zamani. Sai mu garzaya zuwa littafi na gaba. Ba tare suke ba, amma dai ba zai jima ba zai zo. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Firdausi Sodangi ta rubuto saboda faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa. Labarin gaskiya ne.
Dama a gare ku. Yanzu a tunaninku me zai kasance gaba? Shin Aliyu zai amince da aurenta ko ba zai amince ba? To kuma dai Aisha masoyiyarsa ce. Ha, babbar magana. Idan kuma har auren bai kasance ba, shin za ta bayyana waye wannan ɗan siyasan kenan? To waye shi? Ba dai abin da zan ce. Sai dai kawai in ce mu kasance a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A huta lafiya. A huta lafiya.